تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na darasin ilimin fiƙihu na Malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka na Irshadus Salik. Muna cikin Kitabu Zaka. Wasahihu, ingantaccen magana dai a wajen malaman Malikiya, annahu, yadda lamarin yake, la yukhrijuha qabla wujubiha, mutum ba zai fitar da zakka kafin wajabcinta ba. Ma'ana, in shekara bata cika ba mutum ya riga malam masallaci ya fidda zakka, to bata yi ba. Wannan magana ingantacce kenan. Wayanwiha zakatan, kuma ya yi niyyanta a matsayin zakka. Idan mutum ya zo zai ba da zakka ɗin, lokacin da zai bayar a zuciyan shi sai ya yi niyyan cewa zakka ce. Kaddara da a ce zakka ya kama shi misali na 100,000, sai kuma wani mutum ya zo ya nemi taimakon 100,000 a wajen shi, ya manta da zakka ya kama shi, ya ɗauki wannan 100,000 ya bashi. Bayan ya bashi sai ya tuna ashe dama akwai zakka a kaina na 100,000. To tun da lokacin da ya bashi ɗin bai bashi da niyan zakka ba, ba zai yiwu ya ta'allaka wannan 100,000n da zakkan da ake bin shi ba. Sai mu ce ai ya rasa niyya, lokacin da zai bayar bai niyya ba. Saboda haka wajibi ne lokacin da mutum zai bayar ɗin sai ya yi niyan abin da zai bayar ɗin nan zakka ce. Wa akhdhul imami adil, karɓan imami adili, shugaba jagora mai adalci wanda kowa ya san mutumin kirki ne, mai adalci ne, ba shi da ainihin zalunci. Idan ya karɓi zakka a matsayin zai raba, ya nubu, ya maye gurbi, anhu, daga shi mai zakkan. Misali, ka da zakkanka, ka je ka samu imami adili ka bashi akan cewa ya raba, shi ya san wanda suka cancanta, to shi kenan ya ainihin tsaya a matsayinka. In ya raba shi kenan kai ka fita. Wa gairihi, wani imami adili shine imami ja'iri, imamin da an san azzalimi ne, ta yiwu yayi zalunci a cikin abin da aka bashi ne ya raba zakka, ko ya hana wanda aka ce a bawa, ko ya cinye, ko ya dai abin da ba shi aka ce a yi ba. To idan mutum ya ɗauki zakkan shi ya kai wa irin wannan imamin wanda ba adili ba, sai ya biya gani. In sarrafa ha fi wujuhiha, in shi wannan imami ja'iri ɗin ya sarrafa zakkan cikin fuskanta, ma'ana ya ba wanda ya cancanta ya bawa, shikenan a jiz'alhu, ya isar mishi. Kasancewan shi ba adili ba ne din ba zai cutar da shi ba, tunda ya bawa wanda ya cancanta ya bawa. Wa illa, in ko bai ba wanda ya cancanta ya bawa ba, lazimathu al'ada, sake wannan zakkan ya lazimci shi wanda ya ɗauki wannan dukiya na zakka ya kai wa imamin da ba adili ba, tunda dama ba adili ba ne, kuma bai ba da shi ga inda ainihin ya kamata ba, ko kuma ga inda ainihin aka cewa ba ba, wajibi ne sai ka sake wannan zakka ba ta fita ba. Wa yukhrijul waliyu anis sabi, waliyin yaro wanda yake kula da yaro, aka sa yaro a hannun shi, shine zai fitar da zakka anis sabi daga yaro. Yaro ne aka sa dukiyan shi a hannunka ka kula da shi kafin ya zama rashidi ya balaga ka bashi, to a wannan tsakanin kai ne zaka fitar masa da zakka. Duk lokacin da ka zo ka fitar da zakka sai ka rubuta kaza ga watan kaza zakka ya kama na cire, saboda in lokacin aka zo kuɗin da aka baka ya zama ya tauyu, ka ba da hujjoji na cewa ta hanyar zakka ne kuɗin nan ya ragu. Duk da dai an ba da izinin mutum ya yi kasuwanci da dukiyan yara ƙanana saboda kar zakka ma ya tauye dukiyar. Wal majnuni, Hakanan mahaukaci, shi ma waliyin shi shine zai fitar masa da zakka. An sa dukiyar mahaukaci a hannunka, kafin ya hankali ka bashi, kai za ka riƙa mar zakka duk shekara. Wa yujzi'u ahadun naqadaini anil akhar, ɗayan kuɗi biyu yana wadatarwa anil akhar daga ɗayan, bi ƙimatihi, da ƙiman shi. A nan in ba mu manta ba, a halkanmu na baya mun yi magana akan mutumin da yake da gwalagwalai, yake da azurfa, sai ya zama kowanne shi kaɗai bai kai nisabi ba. Sai muka ce idan ya haɗa su da yanki-yanki, ya haɗa adadin wannan da adadin wannan, in sun kai nisabi to zakka ya hau kan shi. Misali, yana da dirhami 100, yana da dinare 10, kaga kowanne yana da rabi rabin nisabi. In ya haɗa ya kai nisabi, zai yi zakka. To idan ya zo yi a can muka ce zai tsakura a kowanne, zai tsakura a cikin gwalagwalan na abin da ya kama, ya tsakura a cikin dirhaman ma ko kuma azurfa ɗin abin da ya kama. To yanzu a nan sai aka ba shi dama na cewa idan ya ce baya son taɓa ɗaya ɓangaren kuɗin shi, a ɗayan kawai zai yi zakkan duka, sai mu ce ya halatta, ya wadatar, amma da wannan ƙa'ida, bi ƙimatihi, da ƙiman shi wannan ɗin a cikin ɗayan kuɗin. Idan dirhaman ne baka so ka taɓa, kana so ka fitar a dinarai gaba ɗaya, sai mu ce dinare 10 ne da dirhami 100. Kaga dinare 10 nan rubu dinar shine ya wajaba a ciki. Dirhami 100 ɗin nan dirhami 2.5 shine ya wajaba a ciki. To sai ka ce ba ka son taɓa dirhaman, sai mu ce to a dinaran ka cire ainihin rubu dinar na dinare 10 nan. Sai ka cire rubu dinar ka ajiye na dinaran nan. Sai ka ce na dirhaman ma kana so ka yi a cikin dinarai, sai mu ce to a yi mana kiman dirhami 2.5 ɗin nan nawa ya kama a cikin dinari, a cikin gold. Idan aka buga sai aka ga cewa abin da ya kama ai har ya fi rubu dinar ɗin, to yanzu in kana so a cikin gold za ka yi, to za ka ba da abin da ya kama ɗin, duk da ya wuce ainihin rubu dinar, tunda shi ma ainihin a ɓangaren azurfa ɗin rabin nisabi kake da shi, ɓangaren gold ma rabin nisabi. A ɓangaren gold ka fitar da rubu dinar, a ɓangaren azurfa muka ce dirhami 2.5, sai ka ce kana so ka fitar a dinarai, to in an yi kima ko da ya wuce wannan rubu dinar ɗin, dole za ka ɗauka ka bayar. In ko baka so, sai ka dawo ka ba da dirhami 2.5 a cikin azurfa ɗin. Shine ma'anan bi ƙimatihi, za a yi kiman wannan abin da za ka cire a maimakon wancan. Malam tanqus an qadril wajibi, matuƙar kuma da aka zo kiman bai ragu a bisa gwargwadon wajibi din ba. Idan muka zo kiman sai muka ce dirhami 2.5 ɗin nan a gold zai ba da ainihin dinari nawa, sai aka ce ai bai kai ma rubu dinar ba. Sai mu ce to kaga a gold zakkan rabin nisabi rubu dinar ne, a azurfa zakkan rabin nisabi za ka yi shine dirhami 2.5. Kiman shi ya za a yi ya kasa rubu dinar? Sai mu ce sai dai in za ka yadda ka ba da rubu dinar ɗin, duk da ya wuce kiman shi. In ko ba za ka ba da wannan ba, sai ka koma ka yi a cikin azurfan, sai ya zama kowanne ka tsakura a cikin shi ka bayar. Shine ma'anan malam tanqus an qadril wajibi, matuƙar abin da ya kiman in bai ragu a bisa gwargwadon wannan wajibi na rabin nisabin ba. Misali, wa man ibta abi nisabin, wanda ya je ya sayi wani kaya da nisabi, ba'da haulihi, bayan nisabin ya shekara a hannun shi, wa qabla tazkiyatihi, kafin yayi zakkan wannan nisabin, sai ya je ya sayi wani kaya. Da ya sayi kayan bayan an shekara ya sayar da kayan, fara biha minhu, sai ya ci riba daga wannan kayan da ya siya. Kaga tun da fari nisabin nan ya shekara a hannun shi, zakka ya waje ba, bai yi wannan zakkan ba. Ya ɗauki wannan kuɗin ya je sake zuba shi a kasuwa, ya ci riba bayan an shekara. Sai mu ce to yanzu idan ya zo zakka, zakkahu lil awwal, zai yi zakkan wannan nisabin lil awwal ga ainihin shekaran farko. Misali, mu ɗauki nisabin nan a miliyan 1 na nairar Najeriya. Mutum ne yake da naira miliyan 1 misali, ya shekara a hannun shi, kaga zakka ya kama na 25,000. Bai fitar da wannan zakkan 25,000 ɗin ba, ya je sai kaya da wannan kuɗin da nufin siyarwa. Da ya sayi wannan kayan bayan shekara, sai ya siyar da wannan kayan miliyan 2 misali.
Sai mu ce to yanzu abin da zai yi, zakkahu lil awwali, yayi zakkan nisabin farko, lil awwali, ga shekaran farko, sai yayi zakkan miliyan 1 na shekaran farko. Duk da yanzu gashi miliyan 2 ne a hannun shi, sai mu ce ai wancan miliyan 1 dama zakka ne da ake bin shi bashi na miliyan 1, sai ya cire. Idan ya cire wannan, wa zakkahuma, sai ya yi zakkan wannan uwar kuɗin nisabin da kuma riban da ya ci ɗin, lil hauli sani, ga shekara na biyu. Kaga zai yi zakkan miliyan 1 25,000 na shekara na farko, sannan a wannan shekara na biyun gashi yana da miliyan 2, sai ya zakkan miliyan 2, shine 50,000. Yanzu abin da zai cire kenan a wannan misalin, zai ba da 75,000 kenan. Illa juz'a zakatin nisabi, sai dai idan ya zo cirewa na biyu, sai dai wannan ɗan yankin zakkan nisabin da ya cire ɗin, shi ma za a kimanta shi a cire a ciki. Misali, yanzu ga miliyan 2 a hannun shi, wanda miliyan 1n nan ya shekara a hannun shi, zakka ya kama bai yi ba, ya yi kasuwanci a wannan shekaran ya ci miliyan, ya zama miliyan 2. Sai mu ce yanzu zai yi zakkan shekaran farko na miliyan 1, kaga 25,000 ya fita. In da fari miliyan 2 ne a hannun shi, yanzu yana cire wancan 25,000 ɗin, za mu ce yanzu kuɗi ya zama a hannun shi miliyan 2 ba 25,000. To yanzu ya zo zakkan na biyun nan, zai yi zakkan miliyan 2n, sai dai wannan juzu'in nisabin da ya cire 25,000 ɗin ba zai sa shi a wannan lissafin ba. Kaga kenan a na biyu zai yi zakkan miliyan 2 ba 25,000 kenan, shine juzu'an zakatin nisabi, shine yankin zakan nisabin farko da ya cire. Illa an yakuna lahu ardun, a nan ma sai malamai suka ce sai dai idan yana da wani kadara, yusawihi, wanda ya daidai da wannan juzi'i yankin zakkan nisabin farko ɗin. Nan da muka kan miliyan 2 a shekara na biyu, sai ce to ai miliyan 2n an cire 25,000 na zakkan miliyan 1 na shekaran farko. Sai muka ce to ai kana da wani kadara wanda ba a masa zakka, wanda wannan kadaran ya kai wannan 25,000 ɗin. Abin da yasa za mu ce haka, saboda mutumin da ake bin shi bashi, idan bashin ya durmiyar da ainihin abin da yake hannun shi, ba zakka a kan shi. Amma idan yana da wani kadara wanda za a siyar a biya wannan bashin, sai mu ce to wannan bashin bai shafi wannan kuɗin da yake hannun shi ba. To shi ma wannan 25,000 ɗin nan a matsayin bashi ya biya na zakkan shekaran baya, saboda haka wannan bashin za mu danganta shi da kadaran da yake da shi. Kaga har yanzu ya cire 25 ɗin ma, har yanzu sunan shi mai miliyan 2, tunda wannan 25 ɗin da bai cire ba ma yana da kadaran da zai iya siyarwa ya biya wannan 25 ɗin da ake bin shi bashi. To in yana da wannan kadaran da ya daidaice shi, to yanzu a na biyun ma dole zakan miliyan 2 nan zai, ba zai cire wannan 25 ɗin ba. Wannan kenan. Wato mu ulal fa'idataini ila saniya, ana taro na farkon fa'ida guda biyu, ila saniya, zuwa ga ainihin fa'ida na biyun. Misali, mutumin da ya samu kuɗi, hanyoyin samu na fa'ida yana da yawa, ko a bashi kyauta, ko a bashi sadaka, ko ainihin ya ci gado, ta wata hanya dai na halal Allah ya hore mar wani kuɗi fa'ida. To wannan kuɗin da ya samu ɗin sai ya zamo bai kai nisabi ba, gashi a hannun shi yana ajiye da shi, ana nan ana nan, bayan an ɗauki lokaci sai ya sake samun ya wannan fa'idan. To yanzu za mu duba mu gani, tun da na farkon bai kai nisabi ba, sai ya taro shi ila saniya, zuwa ga wannan fa'ida na biyun. Misali, mutumin da watan Almuharram aka ba shi naira 500,000, misali in mun ɗauka nisabi miliyan 1 ne, an ba shi 500,000 a watan Almuharram, ana nan ana nan, a watan Rajab sai aka ƙara mar 500,000. Kaga yanzu a watan Rajab ya samu 500, in ya haɗa da na Almuharram kaga ya kai miliyan 1, ya kai nisabi. Kaga yau a watan Rajab ne kuɗin shi ya cika miliyan 1. To yanzu idan ya zo lissafi zai turo, shine to zan mu'ulal fa'idataini, ana taro na farkon fa'ida guda biyu nan, ila saniyati, zuwa ga na biyu. Yanzu sai mu ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in Almuharram ya zo ba zai yi zakka ba, zai tura sai ya kai watan Rajab, a nan ne shekaran nisabin shi yayi, sai ya yi zakka. Tunda na Almuharram din bai cika nisabi ba, sai da na Rajab ya zo sannan ya cika shi ya zamo nisabi. Kanat nisaban, wannan na biyun ko ya kasance nisabi ne, Kaga zai hada da wancan wanda bai kai nisabi ba, sai ya zama shekaran shine wannan shekara na biyun. Au ko akmalathu, na biyun ma bai kai nisabi ba, amma shi ya cika na farkon ya kai nisabi, duk dai shekaran zakkan shi zai zamo shekaran wannan ainihin na biyun ne, ba wancan na farko ba. Wannan muna maganan inda na farkon bai kai nisabi ba, sai da na biyun ya zo sannan ya cike shi nisabi, ko kuma ya haura a nisabi in na biyun ma ya kai nisabi kenan. Fa in kanatil ula, idan wancan na farkon shi kadai nisaban ya kai nisabi, sai ka ce istaqallat bi hauliha, ya cira ta hauliya da shekaranta, ma'ana wancan na farkon na Almuharram din shi kadai ya kai nisabi, to sai ya zauna akan shekaran shi na Almuharram. Shi ma wannan na watan Rajab da ya samu sai ya zauna a ainihin na watan Rajab, sai ya zamo a shekara yana da lokacin zakka biyu kenan. In Almuharram ya zo zai yi zakkan ainihin kuɗin shi na Almuharram, in watan Rajab ya zo zai yi zakkan kuɗin da ya mallaka a watan Rajab. Au ko kuma kullun nisaban, ko kai nisabi, misali in na farkon ya kai nisabi, ko da na biyun bai kai nisabi ba, kowanne yana kan shekaran shi. Misali na farkon miliyan 1 ne a watan Almuharram, a watan Rajab sai ya samu 300,000, kaga 300,000 ko kusa da nisabi bai kai ba. To yanzu wannan 300 na watan Rajab ba zai ja shi zuwa Almuharram ba. Sannan wancan na Almuharram tun da ya kai nisabi ba zai turo shi zuwa watan Rajab ba. Kullun kowanne nisaban, to shikenan kowanne istaqallat bi hauliya, kowanne sai ya cira ta da shekaran shi, sai ya zama a shekara yana da ainihin lokacin zakka biyu. Almuharram zai yi zakkan ainihin nisabi, watan Rajab kuma zai yi zakkan abin da ya samu ko da bai kai nisabi ba. Au kullun nisaban, ko kuma kowanne ya kai nisabi da na Almuharram din da na Rajab din, to shikenan kowanne sai ya zauna akan shekaran shi. In Almuharram ya zo ya yi zakkan nisabi, in ainihin Rajab ya zo shi ma sai ya zakkan nisabi da kuma riban da ya ci akan wannan din a kowane kuɗi. Wannan in zai iya ware kowane kuɗi kenan ya yi masa harkan shi da yake zaune zaman kanshi. Wa man makasa dainuhu, wanda bashin shi ya zauna a hawalan shekaru a hannun wani, ya taimaka wa wani da farin kuɗi bashi, bashin sai ya zauna shekaru a hannun wancan ɗin bai zo ya biya shi ba, to yanzu fala zakata alaihi, babu zakka akan shi wannan wanda kuɗin shi yake hannun bashin, hatta ya qabidahu, har sai ya karɓo kuɗin. Ko shekara nawa zai yi sai ya karɓo kuɗin, sannan sai ya yi zakkan shekara ɗaya kawai. Aw nisaban minhu, ko kuma bai samu kuɗin gaba ɗaya ba ma, inda ya karɓo abin da ya kai nisabin zakka, to shi kenan sai ya yi zakka. Fa yuzakkihi li amin wahid, sai ya yi zakkan shekara ɗaya ko shekara nawa kuɗin ya zauna. Fa in qabada dunahu, idan ya karɓo ƙasa da nisabi fa lam yuzakki, ba zai zakka ba, hatta ya qabida tamamahu, har sai ya karɓo abin da zai cike ya zamo nisabi. Abqal ula, ya wanzar da na farkon yana nan ya karɓo abin da ya cike ɗin, au atlafaha, ko ya halakar da na farkon sannan ya karɓo. Misali mutum ne yake bin wani kuɗi naira miliyan 10 misali, yana bin miliyan 10 nan ya yi shekaru, yau da aka fara biyan shi da ya je sai aka biya shi kuɗin shi miliyan 10 gaba ɗaya, to yanzu zai yi zakkan miliyan 10 nan gaba ɗaya na shekara ɗaya ne kawai, ko shekara nawa kuɗin ya zauna. Ko ya je ba ba shi miliyan 10 gaba ɗaya ba, sai aka ba shi aka tsakura mar miliyan 1 ko miliyan 2, abin da dai ya kai nisabi ko ya haura nisabi, to yanzu iya abin da ya karɓo ɗin nan kaɗai shi zai yi zakka. Sauran abin da yake hannun bashi ba zai yi zakka ba sai ran da kuma aka sake tsakura mar. Daga nan da abin da aka ɗan tsakura mar sai ya yi zakka, da haka da haka har ya gama karɓan kuɗin shi. Ko abin da ya je karɓan sai aka tsakura mar abin da bai kai nisabi ba, shine fa in qabada dunahu, ya karɓi abin da bai kai nisabi ba, kuɗin shi ɗin ya haura nisabi ma, amma sai ake gutsutsura mar, sai ya zo aka ɗan tsakura mar abin da bai kai nisabi ba, to lam yuzakki, wannan abin da ya karɓo ɗin ba zai zakka ba tunda bai kai nisabi ba. Hatta ya qabida tamamahu, to har yaushe ne zai zakkan wannan abin da ya karɓo? Ya ce har sai ya karɓo abin da zai cike ya zama nisabi. Misali ya je an bashi 200,000, ya koma aka bashi 300 duk ba zakka, ya koma aka bashi 300 ba zakka, daga ran da ya sake karɓan 200 kuɗi ya cika miliyan 1, sai mu ce to nisabi miliyan 1 ne, yau ka karɓo 200 nan, a ciki za ka yi zakkan iya abin da ka karɓo ɗin nan gaba ɗaya.
Abqal ula aw atlafaha, ya wanzar da na farkon duk ya tara su suna nan, aw atlafaha, ko ya halakar da su ya cinye. Mu dai yanzu daga ran da ya karɓi cikon nisabi, ko da iya abin da ya karɓa din iya na zakka ne, dole ya bayar ya haƙura. Misali, yana bin miliyan 1, ana gutsutsura mar a bashi 20,000, 50,000, 100,000, dubu kaza, dubu kaza, har kuɗi ya zo ya saura 25,000. Shi kuma karɓan nan da yake duk kashewa yake yi, yana kashewa, yana kashewa, har yau da ya zo karɓan ƙarshe sai aka bashi 25. To yanzu wannan 25 ɗin na zakka ne, ba nashi ba ne. Dole zai tattara ya miƙa wa ainihin masu zakka, masu karɓan zakka, ya haƙura. Ka samani urubi tijara, wannan misalin shi kamar misalin kuɗin kadara ne a tijarati na kasuwanci. Urudu tijara a nan yana nufin na ihtikar, na soke, na ajiyewa. Mutumin da zai sai dan a mallaka ɗin yana amsa suna uku ne. Wani zai sayi abu da nufin ihtikar, tajir almutakir, attajiri ne amma mutakir ne, ma'ana in ya siya zai ajiye sai lokacin da ya samu riban da ike so, ko bayan shekara nawa ne ya siyar. Akwai wani kuma zai sayi abu a matsayin ƙiniya, a matsayin kadara, ya siya ba dan ya siyar ba. Wani shi kuma mudir ne, mai juya kuɗi, ɗan kasuwan wannan abin ne, yana siyarwa zai je siyo, yana siyowa ƙoƙarin shi ya samu mai siye ya siyar. To kowanne matsayin shi daban a cikin wajen ainihin zakka. Idan mutum mai ƙiniya ne, ma'ana mai kadara ne wanda ya siya dan kadara, to yanzu wannan abin duk lokacin da ko bayan shekara nawa, lokacin da ta kakare mar ko ya shawaran zai siyar, idan ya siyar babu zakka a wannan kuɗin sai ya shekara, tunda ba ya siya dan ya ci riba ya siyar ba ne. Idan kuma mutum mutakir ne, wanda shi ya sayi abin nan ne yana jiran sai lokacin da ya yi tsada ya ba shi riba ya siyar ko bayan shekara nawa, to shi wannan babu zakka a kan shi sai lokacin da Allah ya kawo lokacin da ya yi shawara ya ga dama ya siyar. Kuma idan ya siyar ko shekara nawa ne, zakkan shekara ɗaya kawai zai yi. Shine ka samani urubi a tijara. Sannan akwai mudir, mai juya kuɗi, wanda shi ɗan kasuwan abin ne, in ya siyar ƙoƙarin shi ya siyo wani, yana siyowa ƙoƙarin shi ya samu mai siye, ya ci riba, wani ma bai ci riba ba zai siyar. To shi wannan mudir ɗin shi kuma zai ayyana wata guda a shekara, wanda in wannan watan yayi zai kimanta kayan da yake hannun shi da farin kuɗin da yake wajen shi gaba ɗaya, sai yayi zakkansu. Wannan kenan. To wannan muna magana akan mutakir ɗin ne, wanda yake siya sai ya yi tsada ya samu riban da yake so ya siyar. To shi ma ba zai yi zakka ba sai ran da ya siyar. Ran da ya siyar ɗin ma idan ba a biya shi kuɗi ba, ba zai yi zakka ba sai an biya shi. Kuma idan aka zo biyan ma, idan abin da aka bashi bai kai nisabi ba, ba zai yi zakka ba sai lokacin da aka cika mar abin da ya kai nisabi, sannan zai yi zakka. Ko da na farkon yana nan, ko da ya cinye, sai ya ba da ainihin zakkan gaba ɗaya abin da ya karɓa. Shine ma'anan ainihin tashbihin da ya yi da wancan na ainihin bashin da wannan na kuɗi na kayan kasuwa da ya siya, in yayi tsada ya siyar. Wa in istafadahu, to shi wannan kadaran kasuwancin da ya ajiye in yayi tsada ya siyar ɗin, in istafadahu, idan fa'idantan shi yayi ba da kuɗi ya siya ba, yau gashi nan ya ajiye sai da yayi tsada ya siyar, to fala zakata alaihi, babu zakka a kan shi, hatta ya hulal haulu, har sai shekara ya kewayo akan wannan kuɗin, ba da ƙabdihi, bayan ya karɓa. Wannan shi kuma misali, mutum ne ɗan kasuwa wanda yake siyan kaya ya ajiye, in yayi tsada ya siyar, ko shekara nawa ne. Gashi ya sayi kayan ya ajiye, ya yi shekaru a hannun shi bai siyar ba, sai ya rasu, sai ɗan shi ya gada misali. Kaga yanzu shi wannan ɗan shi da ya gada ɗin ya samu wannan kayan a matsayin fa'ida ne, ba farin kuɗin shi yasa ya siya ba. Shi ma kuma sai ya bar kayan ya ce shi ma yanzu ba zai siyar ba sai ya samu riban da yake so. Ana nan ana nan, ko bayan shekara nawa idan ya siyar ya samu riban da yake so ɗin, tunda asali ba da farin kuɗi ya siya ba, fala zakata alaihi, babu zakka a kan shi, hatta ya hulal haulu, har sai shekara ya kewayo akan kuɗin da ainihin ya siyar da wannan kayan ya karɓa.
Kaga bambanci da wancan. Shi wancan shi ya sayi kayan ya ajiye, duk ran da ya siyar zai zakkan shekara ɗaya. Shi wannan ba shi ya sayi kayan ba, fa'idanta ya yi, shi ma ya ci gaba da ajiyewa. To shi kuma duk ran da ya siyar kuɗin ba zai zakka ba sai ya ainihin shekara a hannun shi. Kaga kenan kamar yanzu misali a ce yara babansu ya mutu ya bar musu gida ko fili, su siyar a ce su yi zakka wannan kuɗin. Waye ce da zakka a ciki? Babu zakka. Yau suka mallaki wannan kuɗin, kowa abin da ya mallaka sai ya kai nisabi, kuma sai ya riƙe ya shekara a hannun shi sannan ya yi zakka. Amma daga ran da mutum ya siyar da fa'ida babu zakka a kan shi. Wa yutabaru fil qabdi, kuma shi ma wannan bawan Allah da ya fa'idanci wannan kadara ya bari sai ran da ya samu yadda yake so ya siyar, shi ma muka ce ba zai yi zakka ba sai bayan shekara. Shekaran ma bayan ya karɓa ya shekara, ba bayan ya siyar ba, dan ta yiwu ya siyar bashi ko bashi har yanzu wannan baya lissafi sai ran da ya karɓi kuɗinsa, kuɗin ya shekara a hannun shi. To shine ya ce wa yu'tabaru fil qabdi, ana lura cikin wannan karɓan da muka faɗa ɗin, ana lura da ma taƙaddama, abin da ya gabata a ɓangaren bashi. Shi ma nan ga idan ta yi muka ce sai ya siyar kuɗin ya shekara. Yanzu in ya siyar ɗin a matsayin bashi sai ran da aka biya shi kuɗin, kuma shi ma idan aka bashi kuɗin a gutsitsire, in dai bai karɓi cikakken nisabi ba, ko da ainihin ya shekaran a hannun shi babu zakka, sai ran da ya karɓi abin da ya cike nisabi kuma sauran yana nan ya shekara a hannun shi sannan zai yi zakka. Shine wa yu'tabaru fil qabdi ma taqaddama, ana lura da abin da ya gabata wajen karɓan shi ma wannan bawan Allah. Wa yu'ayyinul mudiru, mudiri mai juya kuɗi, dama mun ce masu mallaka kala uku ne. Akwai almuqni wanda zai mallaka dan ya ainihin ya zama kadara, akwai kuma attajir almutakir wanda zai siya ya ajiye, sannan kuma akwai mudir. To shi mudir mai juya kuɗi, wa yu'ayyinul mudiru, mai juya kuɗi zai ayyana shaharan wani wata wanda wannan watan shine watan zakkan shi. Idan ya zo yin zakkan kuma, yuqawwimu fihi urudahu, zai kimanta kadarorin shi gaba ɗaya da yake gaban shi na siyarwa. Wa yadummu dainahu, ya tattaro basussukan kaya da ya bayar ba a kawo kuɗin ba, wanda ya san za a kawo wannan kuɗin, banda wanda an cinye ba tunanin za a kawo kuɗin da bashi ne yake bi, amma ba bashin da ya bayar farin kuɗi ba, kayan da ya bayar kamar yadda ake cewa balas ka bayar in an siyar za a kama kuɗi a ɗauki wani kaya. To irin wannan basussukan da yake bi wanda ya san wanda yake bi suna da shi kuma za su kawo. Wana bahu, sai ya lissafa farin kuɗin da yake wajen shi. Kaga dama shi duk ɗan kasuwa yana juyawa tsakanin abu ukun nan: kayan da yake gaban shi, da kuɗin da yake gaban shi wanda ya ciniki, da kuma kayan da ya bayar bashi ba a kawo kuɗi ba, walau dirhaman, ko da dirhami ɗaya ne, dole zai lissafa, sai ya yi ainihin ya haɗa lissafi, sai ya yi zakkansu gaba ɗaya, sai ya ci gaba da harkan shi. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan saboda lokacinmu ya zo ƙarshe, sai a halka na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
تضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتوى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.